أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin albasa. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku like na bidiyon namu, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Shi albasa a mafarki dalili ne na sharri ga wanda ya ci shi. Saboda haka wanda ya mafarkin ya ci albasa kuma mai mafarkin ba shi da lafiya, to wannan mafarki yana nuni ne da mai mafarkin zai bar duniya. Albasa wanda yake ja kenan. Amma albasa a mafarki idan ya kasance kore, to shi wannan yana nuni ne da yawan riba a cikin harkokin kasuwanci, kuma har ila yau yana nuni da lafiyar jiki ga wanda ya gansa a mafarki. Amma kuma idan mutum ya mafarki ya ga yana cin wasu abubuwa waɗanda suke maɓuɓɓuga ƙasa ne kuma suna da wari, kamar irin su albasa da irin su tafarnuwa, to shi kuma wannan mafarki nashi yana nuni da ainihin bayyanar wani abu wanda ya kasance ya daɗe yana ɓoyewa, to abin da ya bayyana insha Allah. To akan kuma mara lafiya, idan albasan da mara lafiya ya ci sai ya kasance kaɗan ne, to hakan ne yake nufi da barin duniyarsa. Amma idan kuma ya ga yana ta cin albasan, cin ya wuce cin misali, wato ci da yawa, to shi kuma wannan yana nuni da samun sauƙi daga ainihin lalurar da take damunsa insha Allah. To amma idan ya kasance ganin albasa ne kawai a mafarki ba cinsa ba, mai mafarki ya mafarki ya ga albasa, to wannan alkhairi ne a wurin shi. Idan kuma sai mafarki ya ga ya ci albasan, to shi kan wannan ba alkhairi ba ne a wurin shi. Allah ya kiyaye mu. Sannan a mafarkin matafiyi, idan mutum matafiyi sai mafarki ya ga albasa, to wannan mafarki nasa yana nuni ne da saukar shi lafiya ga wannan tafiya insha Allah cikin aminci da salama. Allah shine mafi sani da ɗaukaka. Nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin albasa. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku share, kuma ku yi like na bidiyon namu domin yan uwa su amfana. Sannan muna sauraron tambayoyinku a sashen mana comment. Insha Allah za mu ba ku amsan su a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.